To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiyar, tunda shi TikTok sakan 29 ko minti 1 ne. Can baya da ya wuce na kawo ina bayani akan mazhabobin Iraki da Siriya da Misra da Madina, kowanne da irin abin da suka ɗauka na shizuzi. To sai ne magana akan fatawar Abdullahi dan Abbas da ya yi akan mutu'a. Sai wasu 'yan Shi'a suka gutsire iya magana da na yi cewa Abdullahi dan Abbas yana cikin masu bada fatawa akan halaccin mutu'a har ƙarshen rayuwarsa, kuma haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, duk da hadisi ya zo ya soke maganar. Sai suka gutsiri iyanan, suka datse hadisan da na kawo a ƙasa, sai suka dinga ɗora cewa to ga wani malamin sunna shi ma ya ce a je a yi mutu'a. To 'yan TikTok ne suke mana wannan tsiyar, tunda shi TikTok sakan 29 ko minti 1 ne. To yanzu zan karanto muku hadisin, ku 'yan TikTok sai ku ɗora musu wannan hadisan, mu ji kuma yanzu me za su ce. Daga Ali dan Abi Talib annahu sami Ibn Abbas yulayyin fi mut'atin. Sayyidina Ali ya ji Abdullahi dan Abbas yana sauƙaƙawa akan mut'atin nisa, fa qala: "Mahalan ya Ibn Abbas." Yace ka saurara dan Abbas, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anha yawm Khaybar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutu'a a ranar Khaybara, wa allihumul humur insaniya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1407. Haka nan kuma ya zo daga hadisin Bukhari mai lamba ta 4216, naha an mutu'atin nisa'i yawm Khaybar. Annabi alaihi salatu wasallam ya hana yin mutu'a da mata a ranar Khaybara. Haka ya zo a wani hadisin na Bukhari mai lamba ta 3979 da Muslim mai lamba ta 1407, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahil mut'ati. Annabi ya hana auren mutu'a, wa alluhumul humr al ahliya, kuma ya hana cin naman jakin gida. Naha an mutu'atin nisa'i, ya hana yin mutu'a da mata yawma Khaybar, a ranar Khaybara, wa alluhumul humri al insiyya, da kuma cin naman jakin gida. Sannan hadisi ya zo a ruwayar Muslim mai lamba ta 1406, ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa. Yace ya ku mutane, da na ba ku izini ku dinga yin mutu'a da mata, wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamati. Allah ya haramta yin mutu'a har ranar alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda ya san a baya yana da macen da ya aura da sunan mutu'a, to ya sake ya rabu da ita, kuma ka ku karɓi wani abu daga hannunsu daga abin da kuka ba su. Wannan hadisin Muslim ne. Sannan kuma ya zo daga Ali bin Abi Talib dai a ruwaya ta Imam Muslim mai lamba ta 1407. Haka Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba ta 1122, Imam Nasa'i mai lamba ta 3366, Ibn Majah mai lamba ta 1961, sannan a cikin Muwadda mai lamba ta 1560, Musnad na Imam Ahmad mai lamba ta 15337. Wannan yayi daidai ai da TikTok ko? Yau wato yan TikTok ya tura musu, mu ji me za su ce kuma yanzu. Ka ku bari su yanke farko ko su yanke tsakiya ko su yanke ƙarshe.